Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Copyright strike, musamman ma take down, wanda wani ya ka cire copyright din daga cikin channel ɗin, ya ka cire bidiyo daga cikin channel ɗinka, shine ake sa maka copyright strike. Kamar mu wannan tashar da za mu koya muku yadda ake cire copyright strike, Arewa 24 su ne suka sanya ma wannan bidiyon copyright strike. Copyright strike babban matsala ne ga dukkanin wani mai channel, ya riga ya sani. Dukkanin wani mai channel ya riga ya san da matsalan copyright, domin iya girman channel ɗinka, in dai za a samu copyright ɗaya baka cire ba, a sa maka na biyu, a sa maka na uku, to zai damage ɗin channel ɗinka. Komi girman ta, channel ɗinka za ta tashi daga aiki. So mun yi wannan bidiyon ne ba don komai ba sai don mu taimaka wa mutane da yadda ake cire copyright strike. Za mu cire copyright strike a cikin 'yan mintoci kaɗan. Ku biyo mu a natse, step by step za mu kwatanta muku yadda ake bi a cire copyright strike ba tare da wani tashin hankali ba. Kai ma za ka ke cirewa. Ni ne naku Mariri Boss, ku kasance tare da ni daga yau. Mariri Boss, ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa don sanar da ku da zarar mun ɗora sabon. Kana ku danna like, sannan ku yi mana comment. Ni ne naku Mariri Boss.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar dai yadda kuke gani, yau bidiyon namu mun yi shi ne akan yadda zaka cire copyright. Hanyar da zaka bi hanya ne mai sauƙi. Ga ta nan, zaka shigo application Chrome naka. Gashi nan. Idan ka shiga, sai ka danna. Zaka cire copyright strike iya duk da haɗarinsa. Ko da kuwa sun sanya maka school ne, yanzu nan zaka cire shi da yardan Ubangiji ba tare da abin nan ka sha wahala ba. Copyright strike ba kowa ne ya sani ba. To copyright strike dai copyright ne mai matuƙar haɗari wanda ya muka yi muku bayani dai kamar yadda kuka ji a farkon bidiyon nan. To ga inda zaka zo gan shi, ga shi nan abin da suke mana bayani.
Dama gare ku Vivo users, a ka Vivo a bada sabulu ko omo.
Na abin da suke mana bayani. Wai channel violation, active copyright strike. Wai channel ɗin tana sa, bari mu shiga wajen. Tashar ta sanya abin nan shirin da ya kasance na tayar da hankali ne, saboda haka an sanya mata copyright strike. To da ka shiga wajen, abin da zai fara nuna maka shine kamar haka. Copyright strike, a copyright owner asked us to take down your video because they believe it contains material that violates their copyright. As a result, wai abin nan mai copyright, wanda yake da izinin copyright ɗin, ya roƙa da a cire bidiyon nan a cikin tashar mu, kasantuwar cewa bidiyon ya ƙunshi abubuwan tayar da hankali ko kuma a ce tada zaune tsaye. Your video was removed from YouTube. Your video was removed from YouTube. Bidiyon ka an cire shi daga YouTube. Your channel received a strike. Channel tashar ka an sanya mata strike. If you get three strike, three copyright strike, your accounts along with any associated channels will be subject to termination. Wai in har ta samu abin nan copyright strike guda uku, tashar ka za ta, komai zai iya faruwa da tashar ka, kamar irin a rufe ta na har abada. What you can do, abin da za ka iya yi a kai shine do nothing. Strike, ba abin da za ka iya yi. Expire after 90 days as long as you complete copyright school. Wai zai expire ne bayan kwana 90 har in ka gama copyright school, ka shiga makaranta ka gama. Request retraction, submit counter notification. Deleting the video will not remove the strike.
Ko da ka goge bidiyon nan a cikin channel ɗinka, ba zai cire wannan strike ɗin ba. Nan kuma gashi suna ma maka magana akan ne attend copyright school for your strike to expire. Wai kai attending ɗin school ɗin domin abin nan copyright ɗin ka ya expire. Content removed. Bidiyon mun riga da mun cire shi. The following videos have been removed from YouTube due to a copyright takedown request. Wannan bidiyon an cire shi daga YouTube kasantuwan cewa akwai copyright takedown a kansa. The strike on April 12, 2021. Strike ɗin sun sanya shi a watan Afrilu ne, ran kwana ran 12 ga watan 2021. Expire on July 11 if copyright school is completed. Zai expire ran 11 ga watan July idan har ya kasance copyright school ɗin an yi completing ɗin shi. Content removed by Arewa 24. Bidiyon an cire shi ne daga tashar Arewa 24. Bi ma'ana Arewa 24 su ne nan suka cire mana bidiyon su sanya a sa mana copyright ɗin. To yanzu yadda za ka yi shi ne, yanzu a taƙaice ma yau muna nawa ga wata? Yau muna 27 ga watan June. Kaga saura abin nan kwana 16 ko? A saura kwana 13 copyright ɗin ya gama aiki. Amma zai gama aiki ne in har ya kasance mun yi school ɗin nan. To ga yadda za ka shiga kai school ɗin nan. Nan za ka zo ka taɓa copyright school. Idan ka taɓa shi,
Goro.
Na?
Allah ka ji tausayi.
Amin malam.
To nan gashi nan tambaya suke yi maka. Please take remove. Wai me? Please take a moment to watch the video on copyright and answer the following four questions. Wai ka kalli wannan bidiyon domin ansa abin nan tambayoyi guda huɗu da za a yi maka. Number one, copyright infringement can result in men. Wai copyright infringement zai iya abin nan zai iya sakamako a monetary damage, finance, legal termination of your YouTube account, all of the above. Bari mu sa termination. The following item is protected by copyright: Your name, your original idea, your original YouTube video, your cat. Shine wannan. If someone alleges that you have infringed their copyright, you will receive a notification in your account, in your email, but in your account and in your email via text message. Okay. All uses of copyrighted content without permission of the owner are considered copyright infringement. True. False, ƙarya ne. To sai mu shiga mu checking answer. Yanzu mun yi submitting, za mu gani shin mun ansa. Nan shine makarantar da suke magana a kai. Za mu gani abin nan jarabawan da suka yi mana mun ansa su daidai ko saɓanin haka. Yanzu za su faɗa mana in sun gama checking sun ga menene ke tafiya a kai. To ga sakamakon yanzu. Unable to check answer, sai mun sake. To na farko dai mun faɗi.
Na biyu mun ci, na uku mun ci, na huɗu mun ci. To, ɗaya muka faɗa a ciki. Yanzu saboda haka yanzu a cikin tambayoyi huɗu da suka sanya mana, mun amsa uku, mun faɗi ɗaya. Saboda haka yanzu mun ci jarabawan su, shikenan mun gama school insha ga Allahu. Ga inda za mu danna nan don. Ba ga yanzu zancen school sun cire mana ko strike on April 12, 2021, expire on July, expires July 11. Shikenan yanzu mun riga da mun gama da school, ba ruwanmu da wani matsala tukun sai abin nan. To abin nan akwai duk yanzu duk yawanci bidiyon da zan yi game da abin nan harkan online, ina ƙara yin wani gargaɗi domin rashin jin daɗi da ake yi. Don Allah in mutum zai yi harkar online ya zage, ya yi amfani da ƙarfinsa, ya haɗa bidiyoyinsa na kansa, ko kuma ya haɗa a haɗa shiri ya ɗau nauyin shirin domin ya ɗora a tasharsa shi shi kaɗai. Kada wani ya ɗora ka je ka ɗauka ka ɗora a channel ɗinka tasharka, domin ko ka yi wannan kana shirman banza ne Allah, domin ba za su taɓa biyan ka da wannan bidiyon ba. Ko da ko ƙwara ɗaya ne sai ka goge shi, kuma kana goge shi duk wani abin amfani da ka samu daga gare shi zai zama mara amfani a gare ka. To ni na ku kasance tare da mu.
Wajen ɗaukan bidiyon birnin Tsatsuba. Ku kasance da ni naku Mariri Boss tare da sauran actors ɗinmu kamar Musab Milan da sauransu dai. Gashi nan dai kun ga dai yadda yanayin abun yake faruwa ko? To gashi nan dai ni ma ni ne mahaukaci na Mariri. Ai.
Wani kiɗa?
Mariri Boss. Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa don sanar da ku da zarar mun ɗora sabon sanarwa. Kana ku danna like, sannan ku yi mana comment. Ni ne naku Mariri Boss.